Girma, muna taya juna shigowa wannan wata na Shawwal. Yau ranar sallah, muna roƙon Allah ya karɓa ayyukanmu gaba ɗaya ya kuma ruɓanya mana ladansa. Insha Allah, mu na yau yana mai take aiwatar da darussan watan Ramadan. Ma'ana, mun samu darussa masu yawa a cikin wannan wata mai albarka. To abin da ke a kaina akan gaba ɗaya shine, tunda mun samu waɗannan darussan a wannan makaranta mai girma, makaranta na Ramadan, so mu ga ya za mu yi mu aiwatar da darussan a waɗannan watanni 11. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko. Godiya ta tabbata ga Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda yake yi wa bayansa falala mai yawa. Gare shi cikakkiyar godiya take, kyakkyawan yabo da matsayi mai girma nashi ne. Ya ce a cikin littafinsa mai girma, lalle Allah ya sanya kowane abu da ƙaddarawansa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Mulki na gudanarwa a hannunsa yake, da yabo duka gaba ɗaya nasa ne, kuma shi mai iko ne akan komi. Ina kuma shaidawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzonsa mai ceto a ranar hisabi. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah yanda ya kamata a ji tsoronsa, kuma kar ku mutu face kuna musulmai. Kuma ya ambata a wani ayan cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku da gare guda, ya kuma halicci matarsa daga shi, sannan daga su biyu ya watsa da yawa mazaje da mataye. Ya ku waɗanda suka yi imani, kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana madaidaiciya. Mu sani cewa hakika mafi gaskiyar magana ita ce littafin Allah, kuma mafi kyawun shari'a ita ce shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi munin al'amura su ne sababbin bidiyoyi da ake kirkirawa. Ko mu sani cewa kowace bida'a ɓata ce, kuma kowace ɓata tana cikin wuta. Allah ya tsare mu da ku gaba ɗaya daga wuta. Ya bayan Allah, ina wa kaina da ku wasiya da tsoron Allah a fili da kuma a ɓoye. Mu sani cewa Allah yana tare da masu tsoronsa kuma yana son su. Allah ya sa muna cikin masu tsoron Allah. Ta hanyar tsoron Allah ne yake kuɓutar da bayinsa kuma ya ba su alheri na duniya da lahira. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mashi mafita kuma ya azurta shi daga inda bai zata ba. Ya ku bayan Allah, ba da daɗewa ba muka tarbi watan Ramadan, watan azumi, baƙo abin ƙauna da aka daɗe ana jiran zuwansa, watan alheri, watan ayyuka na ƙwarai, watan karimci da ni'imomi, watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa domin shiryar da mutane. Yanzu ko ya tafi da sauri kamar yadda ya zo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata cikin Alƙur'ani cewa kwanaki ne ƙidanyayyu, hakika kwanaki ne kaɗan. Jiya rana ta Ramadan ta faɗi, yau kuma mun shiga sabon wata, sabon rana a wani sabon wata a wannan shekarar. Mun yi bankwana da Ramadan, watakila bankwana na ƙarshe ne, amma muna fatan mu sake haɗuwa da shi shekara mai zuwa ko shekaru masu zuwa idan Allah ya ba mu ran. Muna gode wa Allah bisa ni'imomin da ya ba mu na kammala azumin Ramadan cikin nasara da yardan Allah. Muna fata insha Allah azumin da muka yi mun ci nasara. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka ci nasara. Wannan rahama ce daga gare shi, yana ba kuma wanda ya so ne.
Ina taya mu murna gaba ɗaya, wanda ba don rahaman Allah ba da ba za mu iya ba. Muna roƙon Allah ya sake ba mu irin waɗannan lokuta masu albarka. Hakika mun samu horo mai girma a wannan wata, a wannan makaranta ta Ramadan, wadda ta koyar da mu. Ciki akwai babban dalilin ainihin sanya mu yi azumin wata Ramadan shine mu samu tsoron Allah. Ya tabbata darasi babba wanda Ramadan ke karantar da mu shine tsoron Allah. Zama mutum yana ma Allah da'a, bai son haka amma haka nan zai yi, yana jin yunwa, ina jin yunwa, muna ji muna gani, amma mai ma Allah da'a saboda mun yarda da shi kuma muna tsoron shi. Yana cikin wata da darasin da muka samu shine ikhlasi, yin abu saboda Allah, ba don wani ya ce ba, ba don wani ya yaba ba, ba don wani ne ya baka lada ba, a'a, don shi Allah shi kaɗai muke so ya ba mu lada. Yana cikin darussan da muka samu a wannan wata shine jin ƙai, yin rahama da sauƙaƙa ma mutane. Mutane sun ba da dukiyoyinsu, sun ciyar, sun bayar, sun taimaka, sun nuna ainihin jin kansu ga sauran jama'a. Banda haka, wannan wata na Ramadan, cikin karatun da muka yi a cikin wannan wata shine haƙuri. Kowannenmu ya yi haƙuri, ya daure, ya jure, ya tsayu wurin yin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana umarni. Kuma Allah ya ambata cewa lalle yana tare da masu haƙuri. Allah ya sa muna cikin masu haƙuri. Ɗaya daga cikin abin da muka karanta ko wannan wata muka samu darasi da gare shi shine gaskiya, gaskiya a magana, gaskiya a ayyuka gaba ɗaya. A watan Ramadan muka dage, muka karanci gaskiya, muka fahimci gaskiya, muke ta ƙoƙarin yin gaskiya. Banda haka, riƙon amana, mun samu darasi na riƙon amana a wannan wata mai albarka. Kowannenmu ya tsaya, ya dage, yana kallon cewa kar ya ci amana a wannan watan na Ramadan. Daga cikin darussan da muka samu akwai yin adalci. Ni da kai muna ƙoƙarin mu aje komai inda ya dace da shi, da ƙanƙan da kai, tawali'u. Muna tawali'u, kowa yana ƙanƙan da kai zuwa ga Allah, yana nuna shi ba kowa bane. Ya Allah, mu ba kowa bane. A wannan wata na Ramadan, cikin darussan da muka samu akwai kuma kiyaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu lura, yana ganin mu a ko'ina muke, a kome muke yi yana sane. Saboda haka ko da yaushe za ka ga mu muna taka tsantsan. Ga karamci da godiya, kowa yana cewa alhamdulillah, kowa yana cewa sai godiya ga Allah. Allah, mun gode maka, kayi mana, ka ba mu, kayi mana, ka ƙara. Kunya yana cikin darussan da muka samu a wannan wata na Ramadan, don kowannenmu yana tsoron ma ya saba ma Allah saboda yana kunyan Allah. Ashe nau'in kunya nau'i ne na darasin da muka samu a cikin wannan Ramadan. Banda shi, mun samu darasi na gaggauta ayyuka na alkhairi. Kowannenmu yana gaggawa darare an musamman dararen ƙarshe an raya su rayawa, kowa yana so ya ga cewa ya yi, ya bayar. A wannan daren mutum ya yi sallolin shi na farilla, a waɗannan dararen ya yi salloli na nafila, a waɗannan dararen ya ba da dukiyansa, a waɗannan dararen ya sada zumunci, a waɗannan dararen ya ciyar, ya bayar, duk da mene? Duk saboda yana neman kwaɗayi na alkhairi daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma yana cikin darussan da muka samu a wannan wata na Ramadan shine cika alkawari da kyawa da sauran kyawawan halaye. Za ga ana ƙoƙarin a cika alkawari saboda ana tsoron Allah a irin wannan wata. To mu sani yan uwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubangijin da muke tsoro, muka tsayi muka ba da amanoni da gaskiya da riƙon amana a cikin a wannan wata na Ramadan, shine Allah na Ramadan, shine ubangijin Ramadan, kuma shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin Zulqada, shine ubangijin Zulhijja, shine ubangijin dukkan watanni har zuwa Sha'aban da za mu kai insha Allah.
Saboda haka shi waɗannan darussa da muka samu, ni da kai abin da ke a kanmu shine mu gaya za mu sanya waɗannan darussa a aiki, ba kawai su tsaya a Ramadan ba. Malamai sukan ambata cewa ɗaya daga cikin hanyar da mutum zai gane cewa ya ci nasara a watan Ramadan shine a ga kuma bayan Ramadan ya ci gaba da ayyuka kyawawa, ba ya koma ayyuka munana ba. Allah ya sa mu dace. Ainihin mu sani, koyo ba wai sani kawai ba ne, amma aiwatar da abin da aka koya ne. Don haka muna kira ga kanmu da mu ci gaba da amfani da darussan Ramadan a sauran watannin shekara. Ya bayin Allah, sani burin musulmi shine ya samu yardan Allah da ƙaunansa. Duk wanda ya ƙara son Ubangijinsa ko ya samu soyayya na Ubangijinsa, zai ƙara ƙoƙarin aikata abin da Allah yake so. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna bijiro da tambayoyi kala-kala wurin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wani ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallama, "Wane ne mafi alheri a cikin mutane, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?" Wani kuma ya tambaya, "Wani aiki ne mafi soyuwa ga Allah, ya Rasulullah?" Wani kuma ya ce, "Ka nuna min wani aiki ne wanda idan na aikata shi Allah da mutane za su so ni?" Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da amsa akan waɗannan abubuwa da sahabbansa suka tambaye shi. Wata rana an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, "Wani aiki ne mafi soyuwa ga Allah?" Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa wanda aka dawwama a kai ko da kaɗan ne. Wanda ake dawwama a kai ko da kaɗan ne, ko mun ƙanƙantansa kana yi, sannan kuma ka dawwama a kai. Yanzu mun wuce wata Ramadan, mun yi sallolin dare, to a cikin sauran watanni ya zamo zan iya tashi, za ka iya tashi, mu rinƙa yin salloli na dare, muna ba da dukiyoyinmu, mu ci gaba da ba da dukiyoyinmu a sauran watanni, muna yin gaskiya, muna riƙon amana waɗannan sauran a Ramadan, to sauran watanni su ma mu dage ne. Mutum ya dage ya ga cewa yana wasu ayyukan alkhairi ko mun ƙanƙantansu, kuma ya dawwama a kai, bai tsaya ba. Wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi daraja mai girma, kuma ya bashi ainihin ladan da baya tsammani. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa mafi aikin alkhairi da ya fi soyuwa wurin Allah shine abin da yake za a dawwama a ciki ko mun kankantansa. Allah ya ba mu ikon dawwama a cikin aikin alkhairi, kuma ya ba mu ladaddakin da yake bayarwa, kuma tsare mu azaban wuta, ya ba mu tsayuwa akan hanyarsa, ya ba mu kuma dacewa duniya da lahira. A today's sermon, inshallah, is being tagged as applying the lessons of the month of Ramadan. I'm congratulating each and every one of us for coming to the end of Ramadan and likewise graduating from this month, the month of mercy, the month of forgiveness. We are praying that may He subhanahu wa ta'ala give us more returns to witness more and more Ramadan, inshallah. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Sovereign, the most merciful, who bestows His abundant goodness upon His own servant. To Him belongs the most perfect praise, the most beautiful commendation, and the greatest majesty. He says in His noble book, Allah has set a measure for all things. Everything has a measurement. I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah subhanahu wa ta'ala. He is alone, without partner. To Him belongs dominion and praise, and He has power over all things. I also bear witness that our Master and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the servant and messenger of Allah, the intercessor whose intercession will be accepted on the Day of Judgment. May Allah's peace and blessings be upon him, the members of his family, his companions, and those that followed their footpath till the day of reckoning. Indeed, the truest speech is the book of Allah, and the best guidance is the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
The worst matters are newly invented ones. Every innovation is a misguidance, and every misguidance is in hell. May Allah protect me and you from hell. O brothers and sisters in Islam, I advise you and myself to fear Allah in secret and in public. Know that Allah is always with the righteous and loves them. May Allah count us among the righteous ones. Through piety, Allah saves His servants and grants them in this world life of goodness and also on the Day of Judgment. Whoever fears Allah, He will make for him a way out and provide for him where he does not expect, as it is said in the glorious Quran. O servants of Allah, welcome the month of Ramadan, not quite long, the month of fasting, a beloved guest, long awaited, the month of goodness, the month of generosity, the month of blessings, the month in which the Quran was revealed as guidance for mankind. Now it has departed quickly, just as it came. Allah has spoken the truth where He said fasting is just for limited number of days. Indeed, it was only a few counted days. Yesterday, the sun of Ramadan set, and today a new month has begun. We had bid farewell to Ramadan. Perhaps it may be a final farewell. Though we hope to meet again next year if Allah grants us life. We praise Allah subhanahu wa ta'ala for the precious blessings He granted us to successfully complete the fast of Ramadan. It is truly a mercy from Him, given to whom He wills. I'm congratulating all of us on this achievement. Sincerely, without Allah's mercy, we would not have been able to accomplish it. We ask Allah to grant us many more of these blessed seasons. We have undoubtedly undergone intensive and rigorous training in this great school, that is the school of Ramadan, which teaches us piety, sincerity, mercy, tolerance, truthfulness, and trustworthiness. Among its lessons are justice, humility, mindfulness of Allah, generosity, gratitude, modesty, hastening to good deeds, fulfilling promises, and other noble characters. The essence of learning is not merely theory, but rather putting it into practice that has been learned. Therefore, I call upon ourselves to extend these teachings of Ramadan to the rest of the year. We have learned a lot from it. We have done a lot during this month of Ramadan. So let it serve as lesson. Let it serve as study so that we can put the theory that we have learned, let us put it into practice in the remaining months within the year. O servant of Allah, know that the ultimate goal of a Muslim is to attain the pleasure and love of Allah subhanahu wa ta'ala. The more a person loves his Lord, the more he strives to do what pleases him. The companions of Allah, may Allah be pleased with them, frequently used to ask Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Who is the best of people?" Another one will ask, "Which deeds are most beloved to Allah?" Oh, another one will ask, "Guide me to a deed that if I do it, Allah and mankind will love me." The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam once asked, "Which deeds are most beloved to Allah?" He replied, "Those that are consistent, even if they are few. Those that one observes, even if they are few, but he became consistent in them. Those are the deeds that are beloved most by Allah subhanahu wa ta'ala." So I call upon each and every one of us that we should make our things to be consistent. We have been observing Night prayer. Let's try to see that in Ramadan, let's try to see that we are observing the same night prayers in other months, because Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of Shawwal, the Lord of Ramadan, He is the Lord of Shawwal, He is the Lord of other months as well. We shouldn't just remain focused only during fasting, that is during Ramadan, and forget about others. But rather, what is expected of me and you is to try, make a lot of efforts to see that the remaining 11 months are filled with righteousness so that we earn Allah's mercy. Try and see that you maintain some goodness within this month of Shawwal and continue with it. Don't forget the fact that Prophet sallallahu alaihi wasallam, his own sunnah has shown that there is need for us to observe 6 days in Shawwal. Don't allow it to go far so that you can be able to capture and also be within these 6 days you are able to fast the 6 days. Try to see that you pass the information to the members of your own family and make sure that the friends and other neighbors are being reminded so that we shouldn't relent our effort or we become reluctant due to the fact that we have already fasted Ramadan and it has already passed, and it doesn't mean there is no, or we become reluctant of not looking at it that there is another sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Not only that, try to maintain some fasting in other months, like the 3 days fasting. In every month, Prophet sallallahu alaihi wasallam recommended that we should be observing three fasting, 3 days. Let's fast 3 days in every month. Not only that, the fasting of Mondays and Thursdays has been recommended by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he remained consistent in observing them. Let's try to see that we are doing it. Other righteous acts, good deeds, extending hands of mercy to others, let us maintain doing them in other months, because Allah subhanahu wa ta'ala, as the owner of Ramadan, He is the owner of other months, and He sees whatever we are doing. Let us fear Allah subhanahu wa ta'ala in Ramadan, and let's fear Allah subhanahu wa ta'ala in other months, so that we earn His blessings here in this world and in the hereafter. وفي هذا فصلوا وسلموا على خير البرية الذي صلى عليه الله وأمر الملائكة بأن يصلوا ويسلموا عليه، فصلوا وسلموا عليه. ثم أمرنا بأن نصلي ونسلم عليه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في طرقنا، اللهم آمنا في مساجدنا، اللهم آمنا في أسواقنا، اللهم آمنا في كل مكان برحمتك يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صلاتنا، اللهم تقبل منا سجودنا وركوعنا وتحياتنا وجميع أعمالنا الخيرية يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.